يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 22, daren 23 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 2, miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, inda muke sauraren karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka ƙunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'ida kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa? Za mu tashi aya ta 32 a wannan sura mai albarka. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul ati'u Allah war rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ka ce, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga wannan manzo sananne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan ko har kuka juya baya, kuka bijire, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To Allah Maɗaukakin sarki baya ƙaunar mutane waɗanda suke kafirai. Wannan ayar malaman tafsiri suke cewa ƙarin haske ne da bayani a kan ayar da ta gabata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. To kamar mai tambaya yayi tambaya ya ce, to yaya ne ake nuna ƙaunar Allah ɗin? Yaya ne ake nuna ƙaunar Allah? Yaya ne ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? To da Allah ya ce ƙul a nan, khitab ɗin, maganar, saƙon, umurnin ana bayar da shi ne ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qul ati'u Allah war rasul. Ka ce ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga wannan manzo. Idan kuma aka ce da'a, abin da ake kira da'a a shari'a, Ana magana ne akan miƙa wuya da kuma cikakkiyar biyayya da kuma muwafaƙa ga wanda ka ce kana yi masa ɗa'a ɗin cikin abin da yake ya aikata ko ya yi umarni a aikata, da kuma abin da ya bari ko kuma ya hana a aikata. Duka waɗannan abubuwa guda biyu shi ake kira da fi'lul ma'mur wa tarkil mahzur, yin abin da ya umurce ka ko kaga ya aikata, da kuma nisantar abin da ya hane ka ko kuma kaga shi ya ƙyamaci abin baya son sa. To a nan malamai suka ce da Allah ya ce qul ati'u Allah war rasul, ka ce ku yi da'a ga Allah da manzo. Ita wannan da'ar, kamar yadda Allah ya ba da umarni a yi da'a ga Allah, haka ya bayar da umarni a yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk wanda ya da'a ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to haƙiƙa wannan ya bi Allah kai tsaye, daga Allah Maɗaukakin sarki yake yin wannan da'a. Har ma a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa man yuti'il rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya yi biyayya ga manzon nan, to haƙiƙa ya yi biyayya da da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Shine malamai suke cewa to akwai waɗanda suke cewa ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a da biyayya sai a cikin abin da yake ya yi daidai da Alƙur'ani mai girma, ya yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. To wannan ganganci ne kuma kuskure ne. Kamar yadda Alƙur'ani Allah ya sanya shi ya zama masdar na shari'a, in an ce masdar na shari'a ana magana abin da ake ɗebo hukunce-hukunce na addini na shari'a daga cikinsa. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ita ma ta zama masdar ce ta shari'a. Wani hukuncin za a same shi gaba ɗayansa Alƙur'ani, wani hukuncin a sami asalinsa a Alƙur'ani, amma sunna ita za ta bayanin rassa da sauran ɓangarorinsa. Wani hukuncin ma ba a samun asalinsa a Alƙur'ani mai girma, sunna ita ce istiƙlalan ta ci gashin kanta ta zo da bayanin wannan hukunci ɗin. A duka waɗannan hukunce-hukunce guda uku ya zama wajibi a yi ɗa'a ga manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi a cikin abin da yake na Alƙur'ani ne asalin da bayanin, da kuma abin da yake asalin na Alƙur'ani ne, bayanin rassan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, da kuma abin da yake asalin ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, sannan kuma bayanin rassa na wannan hukuncin shi ma daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan idan mutum ya kiyaye wannan, ya bi annabi a haka wurin aikatawa da kuma hannuwa, to wannan shine wanda ya da'a ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kuma duk wanda ya ma annabi da'a, to ya yi da'a ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Mun gane jama'a, a nan da Allah ya ce war rasula, an buɗe wannan an rasula ɗin da alif da lam. Malamai suka ce wannan alif da lam ɗin ana maganar istigraq, ana maganar ahadiyya ce ba istigraqiyya ba. Idan aka ce istigraqiyya ce, to abin da ake nufi shine dukkan wani manzo. Amma idan aka ce ahadiyya ce, a'a, wani manzo ne shi in person ake magana. Wannan an rasula ɗin ahadiyya ce ba istigraqiyya ba ce ba. Dan haka wanda ake nufi a nan shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idan aka ce manzo, to wane ne manzo? Manzo a shari'a Shine dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya masa wahayi, sannan kuma ya ba shi littafi, ya kuma aike shi zuwa ga jama'arsa, ya je ya kira su zuwa ga wannan shari'a, zuwa ga yin aiki da wannan littafin, shine manzo. Bambanci tsakanin annabi da manzo shine shi annabi ana yin masa wahayi, kuma ana cewa ya isar ma waɗanda ke tare da shi saƙon, ya ɗora su akan wannan saƙon, amma ba a ba shi sabuwar shari'a ko sabon littafi. A'a, littafin da ya gabata na manzon da ya gabace shi shine za a saukar masa, a umurce shi ya yi aiki da shi, kuma ya kira mutane zuwa gare shi. An gane jama'a, tsakanin manzo da annabi akwai umumi da khususi. Am ɗin shine manzo, domin shi kowane manzo tabbas annabi ne. Khas ɗin shine annabi, domin ba kowane annabi ne yake hawa matsayi da mataki na manzo ba. An gane jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wannan manzon da Allah madaukakin sarki yayi umurni ya ce a bi shi. Sai Allah ya ce fa in tawallau, idan suka juya baya, idan aka ɗauka wannan tawon ɗin ita kaɗai ce, idan kuma khitabi ne ake yi fa in tatawallau, to amma a nan zahirin ayan fa in tawallau, idan suka juya baya, suka kawar da kai, suka bijire, kawar da kai irin na bijirewa. Kawar da kai iri biyu ne: akwai kawar da kai wanda babu bijirewa a cikinsa, sannan akwai kawar da kai wanda akwai bijirewa a cikinsa. An gane jama'a? To idan suka yi wannan na biyun, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah madaukakin sarki baya ƙaunar mutane waɗanda suke kafirai. A nan wurin malamai suka ce balagar Alƙur'ani ta isu, domin da Allah ya ce fa in tawallaw, sai bai ce fa ulaika humul kafiruna ba, sai ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kuma sai bai ce fa inna Allah la yuhibbuhum ba, sai ce fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Domin isar da saƙonni kamar guda biyu ko kuma guda uku. Saƙo na farko shine saƙo wanda yake da alaƙa da lugar Larabci, an gane? Shine mura'atul fawasil, yadda ayoyin suke ƙarewa, suna ƙarewa ne da maddun aridun lissukuni, haka ne? Eh, an gane? Sauran ayoyi da suka gabata a haka suke. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allah nafsahu. Sai Allah ya ce mene? Wa ila Allah al-masir. Wannan shine al-maddul aridul lisukun, an gane? Har aka je inda Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ce wallahu ghafurun rahim, da maddun aridul lisukun. To a nan ya ce fa in tawallaw, domin a ci gaba da kiyaye wannan tsarin don nuna balagar Alqur'ani, isasshiyar balaga, da Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wannan fa'ida ce lafziyya. Akwai fa'idoji ma'anawiyya kamar guda uku. Na farko akwai al-izharu fi mahallil idmar, fi mawdi'il idmar, wato an bayyana wani abu wanda inda ma ba a bayyana shi ba, aka ɓoye shi, aka yi amfani da wani suna na ishara kawai ya isa, ya wadatar. Dan Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, wanda a ƙarƙashin wannan akwai fa'idoji guda uku. Fa'ida ta farko, cewa bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan kafirci. An gani? Fa'ida ta biyu akwai at-ta'mim. Kenan dukkan wani kafiri Allah baya ƙaunarsa. An gane? Fa'ida ta uku akwai at-ta'lil, shine dalilin da yasa Allah madaukakin sarki baya ƙaunar waɗancan mutanen.
Me dalilin da yasa Allah baya ƙaunar su? Saboda su kafirai. Wanda yake nuna duk wani kafiri Allah baya son shi, kuma wanda ya bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikakkiyar bijirewa, saboda abin da ya zo da shi din yana kyamar abin saboda kin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wannan shi ma kafiri ne. Sannan na uku, dukkan wani kafiri Allah madaukakin sarki baya ƙaunarsa. Mun gane wannan jama'a? Idan muka kalli wannan ayar akwai fa'idoji. Daga cikin fa'idojin wannan ayar ta zo mana ga ta nan a fili, a bayyane, a sarari, tana tabbatar da wajibcin yin cikakkiyar biyayya, makauniyar da'a zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce qul ati'u Allah, sai ce war rasula. An gane? Fa'ida ta biyu, mun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da kulawa a ɓangaren biyayya, ya kira zuwa ga ai masa da'a kuma ai ma manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da'a. Fa'ida ta uku, akwai raddi akan waɗanda suke cewa ita sunna ba a yin aiki da ita sai in ta dace da Alƙur'ani. An gane jama'a? Domin Allah ya ce qul ati'u Allah war rasula, yadda ya ce ai ma Allah da'a, haka Allah ya ce ai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'a. Sannan duk abin da za a yi wa manzon Allah da'a a ciki, kamar yadda na faɗa a ɗazu, ya zama kashi uku: ko dai ya zama ya zo Alƙur'ani asalin shi da sauran bayanai, ko kuma a'a, a sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne asalin da bayanan suke, ko kuma asalin yana Alƙur'ani amma bayanan suna sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kenan sunna tana da ƙarfin da za ta tsaya ta ci gashin kanta, ta kawo doka ko ta yi umarni ko kuma ta yi hani, kuma wanda yake bin wannan umarnin ya zama ya saba wa Allah madaukakin sarki. Da wannan kenan akwai raddi a kan mutanen da suke cewa su ba su yarda da sunna ba, masu cewa su ƴan ƙur'aniyuna ne, masu cewa su Alƙur'ani kawai suka yarda da shi. To gashi Allah ya ce qul ati'u Allah war rasula. An gane? Sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ta ƙunshi biyayya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cikin abin da ya umarni ko ya aikata, ko abin da ya hani, ko kuma aka ga ya kyamaci abin baya son aikatawa. A waɗannan ɓangarori guda huɗu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take kafa doka, take kafa shari'a, kuma duk wanda ya ƙi binta to wannan yayi asara kuma ya taɓe. Hakikanin gaskiya ma jama'a, duk wanda ya ce wai shi bai yarda da sunna ba, Alƙur'ani kaɗai ya yarda da shi, to Alƙur'anin ma bai kamata ya yarda da shi ba. Ko kun gane? Domin irin tsarin hanyar da Alƙur'ani ya biyo ya zo gare mu, irin wannan tsarin hanyar sunna ta biyo ta zo gare mu. Duk wanda ya ce maka shi Alƙur'ani kawai ya yarda da shi, sai ka ce wani Alƙur'anin wanda Allah ya baka? Kai ne Allah ya baka Ƙur'anin kowa aka ba? Sai manzon Allah aka ba. Ce to ya aka kai da wannan Alƙur'ani ne? Kun gane ko jama'a? Akwai wajibin gibi wanda duk wanda ya ce ba zai yi addini da sunna ba, wallahi ba zai iya cike wannan gibin ba. Shi yasa zaka ga addinin su a yamutse, a hargitse, a tarwatse, kullum suna cikin shubuha, suna cikin ruɗani da ɗumaucewa. Allah ya kiyashe mu tabewa. Kuma 'yan kwanakin nan suna nan suna ƙara baza komar su ba. An zai zo zamanin da fitintinu kawai sai wanda ka ji ka gani. Allah ka tsare mu daga dukkan fitina. Kuma abin da ke ba da takaici, a wannan jiha tamu mai albarka a nan suka fi ƙarfi. Inda a jihar Kaduna nan ne har aka samu wani magidanci da ya yi wa ɗansa aƙiƙa da kare. Eh? Eh? Matarsa ta haihu ya yanka kare a matsayin aƙiƙa.
Ya ce shi musulmi ne wai. Har da islamiyansu aka je, mutanen anguwan suka yi tarzoma, aka rusa makarantar su, kuma gwamnati ta kama shi saboda gudun tashin hankali da rigima haka. Amma ƙarshe sakinsa za a yi, dan ba wani dalilin da zai sa a kama shi. A dokar mu ta ƙasar Najeriya kowa yana da ‘yancin yi abin da ya ga dama a matsayin addini. Ka ji illar ke. An gane jama'a? Aka yi magana ya ce duk a Alƙur'ani ba inda Allah ya ce kar a ci kare. Saboda haka cin kare halas a wurinsu haka. Eh, muna Sudan aka sami irin waɗannan mutanen. Akwai wani malaminmu, Sheikh Sa'id Nasir, yana karantarwa, malami ne Allah ya hore mai haddan hadisai da isnadinsu. Ya zo yana karantarwa, yana ta kawo hadisai, kawai sai ga wani kul ya shigo yadda muke zaunan nan, ya ce ni ban yarda da hadisi ba, kuma zan yi muƙabala da kai. Sai ce amma yanzu kaga karatu muke yi, ka bari sai ran Juma'a an sauka sallar Juma'a sai mu je, sai ka zo gidana a ci abinci, in an yi gada'i an ci abincin rana sai mu yi muƙabalar mu da kai. Ya ce an gama. Ya tafi ranar Juma'a, aka yi sallar Juma'a, aka ɗunguma da shi wannan ɗan bid'a da ɗalibansa, aka je gidan Sheikh Sa'id Nasir. Ana zuwa ya ce to maganar muƙabala, ya ce kafin maganar muƙabala ai sai an ci abinci, yana cikin shari'i. Ce haka ne. Aka fito da kifi malam. Ya zauna yana da kifi sarrai. Ka gama ya ce muƙabala, ya ce ai baka sha shayi ba. Aka sha shayi, su ka'idar su kenan, abinci ba a gama cin abinci sai an sha shayi. Aka sha shayi aka gama, ya ce to muƙabala, ya ce ai an gama muƙabala. Ya kamar yaya? Ya ce to in dai har Alƙur'ani kaɗai kake amfani da shi, aka yi aka kawo maka kifi kaci? Kuma kifi dai ka san ba a yanka shi, mushe ne da yaren Alƙur'ani. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan, kifi ya shiga ciki. Aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah. Yace ba wahabiyan banza, ba wahabiyan mutu, tashi mutum. An gama muƙabalar. Wasu Allah yakan hore musu irin wannan basira da hikima, kamar yadda aka yi da Albani rahimahullahu, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wani mutum ya zo ya ce wai shi ya san gaibi. Albani yana karatu ya ce ba wanda ya san gaibi, ya ce ni na sani, kuma a shirye nake in yi muƙabala da kai. Ya ce to shi kenan. Ka sa lokacin muƙabala, aka zo aka zauna, aka zauna, sai Albani ya ce amma fa a wannan muƙabalar kafin a fara ina da sharaɗi. Sai ce me sharaɗinka? Sai ce an gama muƙabala. Ya ce kafin a yi wannan muƙabalar ina da sharaɗi. Ya ce me sharaɗinka? Ya ce an gama muƙabala. Eh, kai da ka san gaibi, ya ban san ya nike da sharaɗi, kai da baka san sharaɗin ba sai na ga maka. Ka ce maƙaryaci ne kai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Eh, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dole ne a bita, wajibi ne. A wannan ayar daga cikin fa'idoji akwai abin da ke tabbatar da manzancin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, dan Allah ya ce kul ati'u Allah, sai ce war rasula, sai Annabi manzon Allah ne da gaske. Fa'ida ta biyar, wajibcin yi masa da'a, dan Allah ya ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta shida a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki Ya tabbatar da wata sifa daga cikin sifofinsa, ko? Wace sifa ce wannan? Ita ce sifa ta almahabba. Tunda dai Allah ya ce la yuhibbul kafirina, to mafhumin ayar shine fa inna Allah yuhibbul muttaqina. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce inna Allah astafa.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Zuriya.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyin, tunda an yi maganar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai kuma Allah ya tabbatar da cewa shi yana yin zaɓi ya fifita wasu akan wasu cikin bayansa, ya tankaɗe, ya tace, ya zaɓi wasu, ya ɗaukaka su da nau'in ɗaukakawa mabambanta. Sai Allah ya buga misali ya ce inna Allah, tabbas Allah, istafa Adama wa Nuhan, Allah ya zaɓo annabi Adam da annabi Nuhu, ya fifita su, wa ala Ibrahima, kuma Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim da alayensa, su ne iyalan gidansa gaba ɗaya, wa ala Imrana, da kuma Imran. Malaman tafsiri a nan suka ce Imran ɗin nan guda biyu ne, ko dai ya zama ana maganar Imran mahaifin Annabi Musa, ko kuma ya zama ana maganar Imran mahaifin na Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa. An gane jama'a? Wasu malaman suka ce Imrana mahaifin Annabi Musa ake magana, domin idan aka ce shi ake magana, to daga Annabi Musa har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama duka zuri'ansa ne, suna cikin Banu Isra'ila, domin da na Maryamu tana cikin Banu Isra'ila. An gane jama'a? Wasu kuma suka ce a idan aka kalli abin da ya zo a gaba na bayanin kissar na Maryamu, yana nuna cewa wannan ala Imrana ɗin ana maganar mahaifin na Maryam ne, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Shine Allah ya ambace shi karara a cikin Alqur'ani mai girma, dan haka shi ake nufi. Ko ma dai wanne ne, Allah ya tabbatar cewa ya zaɓi waɗannan, sai da ya tace ya zaɓo su, sannan ya fifita su alal alamina, akan dukkan bayi. In an ce al'alam shine kullu ma siwallahi, ma siwar rabbi fa huwa alam. Al'alam shine dukkan abin da ba Allah ba, shine alam. An gane jama'a? Idan muka kalla annabi Adam da Allah madaukakin sarki ya fara da shi, inna Allah astafa Adama, shine Abul bashar, uban dukkan mutane gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya halicce shi ne cikakkiyar halitta, ba daga wani ya ga misalin ba, kuma shi ɗin nan ba daga wata halitta ce ya riƙa samun ci gaba da bunƙasa har ya kai ya dawo ya zama mutum Annabi Adamu ba. An gane jama'a? Wannan raddi ne ga masu cewa wai asalin mutum daga biri yake. Ba gaskiya ba ce. Mu Alƙur'ani ya ce mana Allah shi ya halicci Annabi Adamu daga ƙasa, daga yambu, daga busasshen taɓo Allah ya halicce shi. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam alaihi salam. Mulhidai su ne suke cewa ai shi mutum asalin shi daga biri ne.
Wai wayewa ne, ana ci gaba, yana wayewa, yana wayewa, yana har aka kai matakin da ya zo ya zama mutum ya fara magana. To ba gaskiya ba ne, wannan ilhadi ne, kuma yana da matuƙar haɗari musulmi ya yarda da wannan, domin yarda da wannan kai tsaye kafirce ma ire-iren waɗannan ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ya halicci annabi Adam, kuma annabi Adam ya halicce shi ne, shi aka fara halitta a mutane. An gane? Allah ya datar da mu. Kuma annabi Adam an kira shi Adam, malamai suka ce li'udumatihi, saboda ɗan duhu da fatarsa take da shi, tunda shi ba fari ne salba, kuma ba wuli ba baƙi ne siɗib ba, wankan tarwaɗa ne. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam. Ashe a ɓangaren launi mu 'yan Afirka mun fi kusa da Annabi Adamu sama da 'yan Asia. An gane? Allah ya datar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya kuma inganta a hadisi Allah ya halicce shi ne akan surarsa. Sannan ya sa mala'iku su yi masa sujjada, sannan ya saka shi a cikin aljanna. Duka wannan ya zo a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma wurare daban-daban da wasu daga cikin halittu baki ɗaya. An gane jama'a? To Adam annabi ne, domin Allah ya yi masa wahayi, ya sanar da shi irin tsarin yadda zai bauta masa. Tunda Allah bai halicce shi ba don ya bauta masa, to Allah zai halicce shi ne don ya bauta masa kuma ya ƙyale shi bai bashi tsarin yadda zai bauta masa ba. An gane? Da haka shine annabin Allah na farko. Amma a lokacin da aka halicce shi duniyar ba ta da yawa, amma duk sauran daga 'ya'yan shi ne aka ta hayayyafa, aka ta hayayyafa. Yayin da duniyar ta cika da mutane ta bunƙasa, aka saki ainihin tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ya ɗora Annabi Adamu a kai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabi Nuh. Shi kuma annabi Nuh alaihi salam shine manzon Allah na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi zuwa ga mutane. Dan Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba wal hikmata wa anzala ma'ahumul kitaba wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi. Allah al'umma mutane duka sun kasance al'umma ɗaya ce akan tsarin annabi Adam. Shikenan sai suka yi saɓani. Wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu a wata aya. Da suka yi saɓani, wasu suka bi hanyar daidai, wasu suka bauɗe suka bi hanyar bijirewa Allah Maɗaukakin sarki da kangare masa. Daga nan wurin sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara aiko da annabawa, ya fara aiko manzanni don su dawo da mutane kan tafarki tsarin da Allah yake so a bauta masa kai. To da ya fara aiko manzanni, manzo na farko da Allah ya aiko shine annabi Nuhu. An gane? Kuma shine al'abu thani lil bashariya, uban talikai na biyu. Domin daga lokacin da aka halicci annabi Adam, zuri'ansa suke ta wanzuwa har aka zo lokacin da annabi Nuhu Allah ya aiko shi zuwa ga mutane. Da aka aiko shi nan sai da ya shekara 950 yana wa'azi, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba a sami waɗanda suka yi imani da shi ba sai mutane ‘yan kaɗan. Daga ƙarshe Allah ya ce mishi lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Waɗanda fa suka yi imani ‘yan kaɗan ɗin nan, kar ka ƙara kar ka rage, su ne rabonka na waɗanda za su yi imani da kai. A mutanenka ba wanda zai sake yin imani da kai. An gane?
Dan haka kama cire tsammanin za su yi imani. Shi kuma jin haka sai ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Allah, kar ka bar wani kafiri da zai hada bulo da bulo ya gini, ya gina gida, ya shiga ciki ya rayu. Allah, kar ka bar shi sai ka halaka shi. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Idan ka bar su, ya Allah, za su batar da waɗannan bayin naka da suka riga suka gane suka yi imani. Gashi kuma idan suka tashi haihuwa ba abin da za su haifa sai kafiri fajiri. Ya Allah, ka halakar da su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa umarni, ya ce Isna'il fulk, ka je ka ƙera jirgin ruwa, ka sassaka jirgin ruwa. Ya sassaka jirgin ruwa, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Manyan gari idan suka zo wucewa suka gan shi yana ƙera jirgin ruwa, sai a ce haba, ko kai fa dama kai kana da sana'a, ka iya wannan, ka zo kana ta tada kura, kana tada hankalin mutane. Dama wannan ɗin ka riƙe tun farko, kila da yanzu ka ɗan samu wani abu. An gane, ka san izgili dai ko a ga ustazu yana karatu yana karantarwa, musamman idan yana rayuwa a tsakanin jahilai ko kuma masu son rai da son zuciya, shi kuma yana son a gane a bi Allah, sai a ta kuntata mishi. Da an ga ya dan fara wata sana'a sai ya ce ta ƙare mishi. Eh, ta ƙare mishi, yanzu fa express yake yi, ya yi express ɗin ba sana'a ba ce? Aha, kai dama kana da wannan sana'an, ka zo kawai kana tada hankalin mutane. To waɗancan su suka fara yi, an gane. Ya ce in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. In mu kun yi mana izgili a yau, rana za ta zo da mu ma za mu muku namu izgilin kamar yadda kuka yi mana izgili. A ƙarshe dai Allah ya nuna mishi alama cewa in ka ga wannan alamar to lokacin halaka su yayi. An gane? Eh. Ana tuyar waina kawai ka ga wuta na ci amma ruwa ya bubbugo ta ƙarƙashin tandan waina. Maza ka tattara waɗanda suka yi imani da kai a hau jirgin ruwa. Kan ko aka yi. Ya ɗora dukkan wanda suka yi imani da shi su kenan. Kaga a ce dai mutanen da jirgin ruwa zai ɗauke su, jirgin ruwan da mutum ɗaya ya zauna ya sassaƙa, su nawa ne? Shi yasa Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda suka yi imani da shi sai mutane ‘yan kaɗan. Aka halakar da duniya gaba ɗaya. Yanzu duk wanda ka gan shi yana rayuwa mutum a yau, to daga cikin zuri'an waɗanda suka tsira ce kenan a safinatu Nuhin ɗin can. Kaga shine Abul bashariya athani. An gane jama'a? Wa Nuhan wa ala Ibrahim, da Annabi Ibrahim da alayensa. In an ce alaye ana nufin iyalan gidansa. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim ya fifita shi, kuma ya sanya dukkan annabawa da za su zo a bayansa daga tsatsonsa, ko dai daga tsatson ɗansa Ishaq, ko kuma annabinmu daga tsatson ɗansa Ismail. An gane jama'a? Wa ala Ibrahim wa ala Imran, da kuma iyalan Imrana, wanda iyalan Imrana ɗin nan kamar yadda na faɗa malamai suka ce Imran mahaifin Musa ake nufi, don Annabi Musa sunan mahaifinsa shine Imran. Wasu suka ce a'a, Imran wanda ake nufi mahaifin na Maryamu ne. Dalilin su shine Allah ya ambace shi ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma, amma mahaifin Annabi Musa da suna Imran ba inda Allah ya ambace shi a Alƙur'ani mai girma. Mahaifin na Maryam ko Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. An gane? Sannan kuma kissar da ta biyo bayan wannan gaba ɗaya magana ne ake yi akan wa da kissar na Maryamu aka buɗe zancen, wanda za mu je in Allah ya yarda. Mun gane jama'a? Allah ya dace da mu. Wa ala Imran kenan, alu Imran, mutanen gidan Imrana Wanda ake nufi a nan ana nufin Annabi Isa ne ɗan Maryam alaihi salam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da fifita shi da annabta da manzanci tun ma yana ƙarami, yana jariri, yana tsumman goyo, ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Tun yana jariri, wanda ayoyi gaba kaɗan za mu ji inda Allah ya tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam ya yi magana yana tsimman goyo. Allah ya ce ya zaɓi waɗannan bayi nasa, ya fifita su akan wa? Alal alami, akan dukkan bayi. Da wannan ne wasu malaman suke cewa kenan salihan bayin Allah nagari a cikin mutane darajarsu ta wuce ta mala'iku. Domin Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alamin. Mala'iku suna cikin al'alamuna ko ba sa ciki? Suna ciki. Kaga annabawa darajarsu ta fi ta mala'iku ke, da kuma sauran bayan Allah, wanda an kai ruwa rana tsakanin malamai. Wasu suna ganin ai su ba sa saba wa Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya, wanda bai taɓa sabon Allah ba kuma ya fi wanda ya taɓa yin sabon Allah daraja. Wasu suka ce a'a, ai lokacin da mutum ya saba wa Allah shine Allah yake fushi da shi, amma idan kuma ya tuba daga sabon Allah ya koma ga Allah, Allah zai karɓe shi har ma ya ba shi daraja da matsayi da fifiko irin wanda ba a tsammani. Ga Annabi Dawud can, an gane? Wa hal ataka naba'ul khasmi id tasawwaru al-mihrab id dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qala la qalu la takhaf khasman bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi ko eh ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وأزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه. Annabi Dawud ya tabbatar cewa ya zirma dan ya yanke hukunci bai ji bayani daga ɗaya ɓangaren ba, ya gane cewa Allah ya jarabce shi ne, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, sai nemi gafara ya kuma faɗi yana ruku'u ya koma ga Allah. Da Allah ya ce faghfarna lahu dhalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Bayan yayi saƙon, yayi abin da yake ganin an fitine shi, ya tuba ga Allah, kuma haka Allah yake ikonsa. Idan mutum ya yi saɓo ya tuba, sai kuma Allah ya farin ciki irin farin cikin da ba ma ka iya misalta. Malamai suka ce haka. A ƙarshe dai Ibnu Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya tantance bayani, ya ce ta fuskacin farko asali mala'iku sun fi daraja, ta fuskacin ƙarshe makoma ɗan adam sun fi daraja, bayan Allah nagari a cikin ‘yan adam sun fi daraja. Me farko asali, me asalin da aka halicci mala'iku a kai? Haske. Shi kuma ɗan adam da me aka halicce shi? Yanzu da haske da yanku wanne fi daraja? Haske ya fi daraja ko shakka babu. Don haka a wannan ɓangaren mala'iku sun fi daraja. Amma a ƙarshe idan aka mutu aka je lahira aka yi hisabi, nagarin bayan Allah za su shiga aljanna, su kuma mala'ikun su za su riƙa shiga suna gaishe su. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Anan kuma yanzu waɗannan bayan Allah nagari cikin mutane sun fi mala'iku daraja. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Zurriyatan ba'dha min ba'd, su wata zuri'a ce Ba'duha min ba'd, dukkan su asalin su guda ne, sashin su da sashi duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Wallahu sami'un alim. Allah madaukakin sarki sami'un mai ji ne, alimun kuma cikakken masani ne game da dukkan abin da mutane suke faɗa kuma suke aikatawa. A nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zurriyatan ba'duha min ba'din, wannan zurriyatan an yi masa nasaba ne da inna Allah astafa, ai inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina wastafa zurriyatan ba'daha min ba'd. An gane? Allah ya zaɓe su, ya ɗaukaka su, ya fifita su, suka zama zuri'a sashin su daga sashi yake. An gane? Wallahu sami'un alim. Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma masani ne. To a nan da Allah ya ce zurriyatan ba'daha min ba'd, waɗannan dangi huɗu ake magana. An gane? Su ne suwa? Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Domin dukansu babu wani wanda aka halicce shi daga wani asalin in ba wancan asalin na Annabi Adamu ba. An gane jama'a? Ta fuskacin halittarsu, dukansu halittarsu iri ɗaya ne. Sannan a ta fuskacin sifofinsu, dukansu sifofinsu iri ɗaya ne. Kowanne an yi shi da ƙafafuwa guda biyu, da hannaye biyu, da gangan jiki ɗaya, da kai da komai, yadda dai ka ganka ɗin nan haka Allah ya halicci annabi Adam. Bambancin shine lokaci na ja ne ana rage girman halittar. Annabi Adam alaihi salam da Allah ya halicce shi, ya halicce shi tsawon shi ya kai zira'i 60, faɗin shi ya kai zira'i 6 ko 7. An gane jama'a? Yaya kake gani? Eh, zira'i kenan 6, faɗin kenan. Eh, ko mu ma in za mu shiga aljanna haka Allah zai mai da mu. Eh, a duniya? A ga shi wannan lissafin shi kawai ɗinki ne. Don aka ce zuriya, me ake nufi da zuriya? Iyaye da ‘ya'ya ko ‘ya'ya kawai? Da iyaye da ‘ya'ya ake nufi ko ‘ya'ya kawai? Daga kai abin da yau ƙasa, eh, wannan ana ce mai zuriya. Amma kuma Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma cewa su Yahudawa wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. So yanzu wannan zurriyatahum a nan wurin ‘ya'yansu aka ɗauka ko a'a kakanninsu? Kaga kenan kakanni suna shiga cikin zurriya. An gane? Amma a nan Allah Maɗaukakin sarki yana maganan dama waɗannan ai su ne tushe. Ko? To kowa da zuri'arsa su Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka su, ya fifita su akan sauran halittu da ma sauran bayin Allah. Ba'duha min ba'din, sashen su daga sashi yake. Allah ya ce wallahu sami'un alim, lallai Allah mai ji ne. Allah ya rufe wannan ayar da waɗannan sifofi na ji da ilimi don yin ishara zuwa ga cewa dukkan abin da waɗannan zaɓaɓɓun suke faɗa ko suke aikatawa, to.
To Allah Maɗaukakin sarki yana ji kuma ya san da shi, ba zai bari su wulaƙanta ko su tozarta ba. Fa huwa yasma'u ma yaqulun, Allah yana jin abin da suke cewa, wa ya'lamu ma yaf'alun, kuma yana sane da abin da suke aikatawa. Bal huwa ya'lamu ma la yaf'aluna mimma yakunu fi qulubihim, abin da ba su aikata ba cikin abin da ke cikin rai da zukatansu ma Allah ya san da shi. Bal ya'lamu ma sayaf'alunahu wa in lam yakun fi qulubihim, abin da za su aikata a gaba ma Allah ya san da shi ko da a yanzu ba shi a ransu. Li'anna Allah ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ya faru ya wuce, ya san abin da ke faruwa, ya san abin da bai faru ba ma idan da zai faru ya zai faru, Allah ya sani. Mun gane wannan? Wannan cikar ilimin Allah Maɗaukakin sarki kenan da babu wani abu da yake kubce masa ya zamshi bai san shi ba. Sai mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa insha Allah, sai mu tashi daga fa'idoji da za a iya samu a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu insha Allah. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu duka alada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.